Kuma muna fatan dai ana biye da mu a yau safiyar ta Laraba, ana jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu. A yau masu kallon mu, shirin namu kamar yadda kuka sani a jiya mun faro, wato mun ɗauko maudu'in na wanda yake da faɗin gaske sosai, wato batun magana nan cin hanci da rashawa da kuma almundahana da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa da kuma irin ƙalubale da ƙasa ta tsinci kanta idan har aka samu masu wato cin hanci da rashawa tare da almundahana da dukiyar ƙasa. To yau ma da insha Allah rabbi za mu ɗaura yau ma kamar kullum a cikin shirin namu, inda a yau ma muke tare da shi Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a, wanda kuma shi ne zai ɗaura mana shirin. Ranka da barka da shigowa.
Barka da warhaka.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa.
To alhamdulillah, a jiya mun faro dangane da abin da shafi cin hanci da rashawa da kuma almundahana. Har ma a Najeriya ne ake da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, da can kuma a gefe guda ita ma akwai ICPC, wanda kuma ga hukumar 'yan sanda duka, wanda dama ka yi maganar cewar duk hanyar da za a bi domin a toshe duk wani rami ko wata kafa na almundahana na satar kuɗin al'umma, gwamnati ta yi wannan. Amma duk da haka, yanda ka san abun fayau abu da yake, haka ake ɗiban dukiyar ƙasa. Ya zuwa yanzu wani ƙarin haske kuma ta ina za mu ɗaura akan wannan shiri? Domin jiya har mun ba da misalai da irin cin hanci da ake yi a gwamnati. Shin wannan cin hanci ɗin a gwamnatance kawai, a aikin gwamnati ne kawai ake yin sa, ko ya faɗa hada kamfanoni masu zaman kansu?
Wato kamar yadda muka fara jawabi jiya, shi cin hanci da rashawa da almundahana da ta'annati ga dukiyar gwamnati, wato wannan karan wannan ɓangaren kawai muka taba, wato hatta kamfanoni da na gwamnati, na 'yan kasuwa masu zaman kansu, da abin da ya shafi su mutane a ma'amalar yau da gobe, za ga shi ma da abin ya shafa. Wato shi sa ake cewa kamar annoba ce ta watsi, ta shafi ko'ina. Wani ke faɗa mun jiya jiyan nan cewa an kori ɗan uwan shi a aiki saboda a kamfanin da yake aiki akwai chemical, kowane ɗan ɗauri ɗaya 25,000 ne, ya ɗebi guda 10, kaga 250,000 kenan, ya sata zai fita da shi, aka kama shi. Wannan kaga aikin kamfani ne. To su ma masu kamfanin ba su tsira ba, sai ka sa ido, ka sa security, komai ana dubawa, a tabbata cewa wani daga cikin ma'aikatan, wato rashin haƙuri, rashin wadatar zuci ya wadaci kowa. Kowa ka duba yana so ya samu abin da ya fito. Yanzu kaga 250, saboda Allah, watakila albashin shi bai shige 100,000 ba, amma ina buƙatar wata ɗoriyar 250, zai wata buƙatar da ita, wadda kuma watakila ka duba buƙatar
wato buƙatar sa
ta ya fi samun. Kuma yawanci buƙatun za ga cewa buƙatu ne wanda ko da babu su za a rayu, za a zauna lafiya.
Kawai ana ɗorawa kai.
Ana ɗora kai ne kawai fitina. Maganar da muka ɗauko ta jiya, zancen yadda ƙasar ta samu kanta, wato na ɗan fara ma magana cewa akwai wato rawa da ƙasashen waje suke takawa, musamman wadda suka rene mu, tunda biri ya yi kama da mutum, don ƙasashe da aka samu renon Ingila, kamar wannan annobar duk ta shafe su. Wato kuma abin da ya sa za mu iya danganta wannan annobar da su waɗannan Turawan mulkin mallaka shine da suna da zuwa wadda suka karɓe su irin wannan ne. Misali, akwai wani abu da ba a san faɗa, amma mu da ke haƙƙin mutane muna dole wani lokaci sai mu riƙa faɗa. Wadda suka karɓi mulkin arewa bayan a hannun Turawa, ɗaya daga cikin shugabannin daga cikin fursuna ma aka ɗauko shi, yana cikin fursuna aka cire shi a shekara izo ya ci zaɓe, ya zama shugaba a arewa, shi ke riƙe da arewa gaba ɗaya. Wannan kowa ya sani, yana da ina rubuce a cikin tarihi, ba ɓoyayyen abu ba ne. To irin waɗannan su ne suka karɓi abin, kuma har yau idan ka kula, karɓa karɓa ake yi. Su dai waɗannan jinsin mutane su ne har gobe. Yawanci ana zargin wasu wadda suka ƙi shigowa saboda su ne ake gani su ma masu ɗan adalci a cikin al'amuransu, kamar irin malaman jami'o'i da irin manyan malamai da sauransu, tunda malamai na addini na Kirista da na Musulunci su ma ba hana su shiga siyasa ba. To amma idan suka shigo sai ka tarar abin irin wancan ne dai shi ma ƙara faruwa. Yanzu misali, wannan zancen mulkin da ana ta zancen soja ne ɓarawo. Lokacin soja a yi ta surutu a ce sojoji ne barayi, su ne menene, amma yau gaskiya ta nuna mana, 'yar manuniya ta nuna.
Cewa sojoji ba barayi ba ne, don za mu iya bin su ɗaya bayan ɗaya wanda suke raye, mu ga bayan sun sauka da me suka tsira,
A dubi ayyukan da suka yi. Ya suke gudanar da rayuwarsu.
ya suke gudanar da rayuwarsu. Da yawa sun koma ƙauyukansu ne, da yawa za ka je ka tarar ba su da komai. Ba wai kuma wai sun samu ba ne ya ƙare, a'a, dama daga wannan lokacin abin da suka tafi da shi kenan, hannu banza.
Idan da sun tara abin da suka tara, za su je su ci kuma za a gani.
Za su je su ci. Sannan kuma wani abin takaici shine, wato kullum ana tahowa abin ƙara lalacewa yake yi. Mu dawo baya, zancen mulkin farar hula da aka karɓa, da aka ce sojoji ne barayi. A shiganmu na farko 1999, a wannan majalisar aka kawo kuɗi a Ghana Must Go. 'Yan majalisa, zan iya tuna Ali Modu Sheriff yana ɗaya daga ciki, wanda an ba su cin hanci, suka ce shugaban ƙasa ne ba su cin hanci. Suka kawo majalisar dattijai, aka ajiye jakar kuɗin Ghana Must Go, kowa ya gan shi a ƙasar nan, akan an ba su cin hanci. A ƙasar nan akwai wanda aka sa sunan shi a minista, sanatoci suka ce idan bai ba su wani abu ba, ba za su sa sunan shi ba. Ya fito shi ma nan majalisar ya faɗi sunan waɗanda suka tambaye shi, ya ce ɗayan musulmi ne, ya ce kai ma musulmi ne, ni ma musulmi ne, ka rantse.
Ya faɗa. Suka faɗi haka. Eh.
Sai cewa wai bai da alwala. To ai sai ya je alwala ya zo ya rantse. Da aka ce ya rantse, ya ce kai ka rantse, jiya baka tambaye ni ka ce sai na baku miliyan kaza sannan a saka na a minista ba. Wannan ya faru da Nasiru El Rufa'i ne, shi ma a cikin majalisa aka yi wannan.
Na'am.
A gaban kowa shi Nasiru El Rufa'i ya tashi ya ce da wane da wane da wane sun ce sai na ba su miliyan kaza sannan za a sa sunana. Ya ce shi ba zai bayar ba. To irin waɗannan abubuwa sun nuna mana ƙarara cewa dama wannan shugabanci da muka fara shi ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Saboda ba yanzu aka fara ba, haka ike tafiya kullum kuma ƙara lalacewa ike yi.
Ma'ana dai ba yanzu aka fara abun nan. Na'am.
Wanda ba su yi a baya ba satar, wanda sun yi shugabanci a baya ba su yi ba satar, yanzu wannan karan kamar wato shi sa ake cewa kamar wani an harbe su da annobar, yanzu su ma sun tsunduma.
Subhanallah.
Akwai wanda suka yi aikin fi sabilillahi, suka tashi aka warware lafiya da su, suka koma suka yi rayuwa ta mutunci, ana girmama su. Wannan karan da abubuwa suka lalace aka nemo su zo, ai mun san wane, da suka zo sai aka tarar sun canza. Sannan kuma ana zargin samari cewa wai samari ne ba sa shiga. Samarin da suka zo sai suka fi dattawan lalacewa. Aka ce mata, to na matan yanzu ka lissafa mata su taɗin nan da aka cire ta da wannan ta aviation, duk ba wanda ba su
Subhan. Su Okonjo Iweala da su Diezani Alison Madueke.
To amma kaman a farko kayi maganan kana cewa ko da mutum bai sanya yanayin abin yake ba, idan ya zo na ƙasa da shi suke koya mai, baka ganin hakan ake samu? Da kuma kaman zagon ƙasa, idan ya zamana cewa ba za ka ba da haɗin kai a haɗu duka kowa ya samu ba, a yi ku ci mu ci duka, sai ka ga an samu matsala. Baka ga haka ne yake taka rawa?
Abin da kika faɗa wannan shine gaskiyar magana a ƙasa.
Mm.
Wato har wani ma magana suke cewa wai if you can't beat them, join them.
Mm. Eh.
Shikenan.
Wato in ba za ka cin musu ba,
Mm.
Ka haɗu da su.
to tafi tare da su kawai ku tafi.
Eh.
Idan ka je ka tarar da abin gaba ɗaya haka ike. Na baka labarin wani yaro saurayi wanda aka yi irin wannan, aka kai ƙarar shi wajen yayan shi.
Mm. Eh, ya ta masa faɗa.
50,000 ne aka ɗauko aka ajiye mar, aka ce an raba kuɗin.
Mm.
Shi wannan shine nashi.
Mm.
Ya ce wannan nawa ne? Aka ce an baiwa kowa. Ya ce to shi a gaya mar dalilin wannan kuɗin. Ya ce a wasu an faɗa ma an yi yago ne, kai ma aka baka naka.
Mm, lallai kam.
Ya ce to shi baya so, shi albashin shi ke so, duk wani kuɗi da ba za a faɗi dalilin shi ba, ba zai karɓa ba.
Mm.
To ƙarshe na faɗa ma kai shi ƙara aka yi wajen yayan shi, saboda ya fara kawo kafar ungulu a cikin tafiya, ba san irin ɓarnar da zai yi ba nan gaba. Su ne irin wannan wanda ake cewa masu whistle blowing, masu kwarmato ɗin nan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Mm.
Ƙarshe yana akwai abin da baka faɗa ba ɗazu, wannan commission ɗin nan masu akwati a kowane ofishin gwamnati suna nan, mai sunansu?
Mm.
Wanne ɗaya?
Suna nan sun sa kowane ofishin gwamnati an saka akwati ma wanda za ka rubuta anonymous,
Na'am, na ƙorafe-ƙorafe.
ƙorafe-ƙorafe, hukumar ƙorafe-ƙorafe,
Eh.
Okay, eh.
Na'am.
ba sunanka ma, an ce kada ka sa sunanka, ka rubuta kawai ka tura, su za su buɗe su gani, su biyo kadi su duba su ga duk abin da ya dace a yi a kai su
Ka dai rubuta ƙorafi ka jefa a cikin akwatin.
Mm.
yi shi.
Na'am.
Kaga mun dawo kan maganar mu ta cewa duk wata kafa da aka san cewa za ta kawo baraka, musamman wanda za ta kawo damar da za a yi sata ko a yi rashin gaskiya, an toshe ta. To kaga wannan kenan.
Mm.
Yanzu EFCC nan da ka faɗa, EFCC nan sanda aka kawo ta 2003, kowa ya munna, duk da Ana cewa hoɓɓasa ne na shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Wato ya kamata mu san menene ikawo EFCC ita kanta. Ita wannan EFCC, abin da ikawo ta, Bankin Duniya ne cikin ƙa'idojin da za a yafe muku bashi sai ya zamanto kuna da mechanism na rage barna. Dama ai abin da suke su Turawan suka sani shine kamar su World Bank da suke bamu bashi. Za mu dawo zancen structural adjustment program da aka fara, wadda lokacin Babangida aka ranto wannan kuɗin, wanda shine har yau conditionalities ɗinsu a kan shi muke. Su ne suka kawo mana wannan hali da muke ciki yanzu. Su wa'annan lending ƙasashe da hukumomi su suka ce tilas sai an samu irin wa'annan mechanism ɗin an saka su sannan su yafe bashi. Kaji dalilin kawo EFCC kenan. Tana nan a ƙasashe irin da rashawa iyuka tutu, ba ƙasar Najeriya kaɗai ba, irin su Philippines, irin su akwai ƙasashe da yawa da an musu, sai dai ka ji sunan ba ya sha bamban, amma duk aikin ɗaya ne. Kuma dai mun ga irin abubuwan da suka riƙa faruwa a EFCC din. Dole a jinjina wa irin su Nuhu Ribadu, wanda aka kawo naira biliyan 5 aka ba shi cin hanci, naira biliyan 5, daga shi sai Allah sai mataimakin shi. Mataimakin shi ya kira shi ya ce, "Yallaɓai, ga biliyan 5 an kawo akan cewa a baka wannan magana ta mutu cash," ba ma wani zancen wani abin na daga shi sai shi sai Allah. Ya buga wa gwamnan Central Bank lokacin Sunusi Lamido Sunusi yana gwamna, ya ce to ga kuɗi za a kawo, ga kuma da sanadiyar kuɗin. Haka aka ɗauko kuɗin aka je aka miƙa aka kawo. To yanzu irin su guda nawa suke? So nawa ake wannan? Akwai wadda ta yi mata da muke magana, akwai na kirki kuma dama matan mu an san su da amana. Akwai Farida Waziri da ta zo, ai ita akan ta yi wani abin na rashin gaskiya ta ce ita ba za ta yi ba, sanadiyar cire ta kenan. Haka ta bar ofishin ta ce ita ba za ta yi ba. To ana samun irin wannan jifa-jifa wadda za su zo su tsaya a kan haƙƙin gaskiya sai sun tabbatar da ita. Duk yadda za ka yi da su ba za su yadda ba.
Ƙwarai da gaske. Da ka yi batun maganar majalisa, da ka ɗauko maganar masu Malam Nasiru El Rufai, su Ali Modu Sheriff a wancan karni ɗin, sai tuna mun da ita majalisar kanta ma akan samu wato tsaiko na wato sanya hannu a cikin kasafin kuɗi, wanda suna tsammanin wani abu daga wato shugaban ƙasa na sai an ba su toshiyar baki sannan su ma su saka hannu. Sun taɓa yin irin wannan barazana ɗin, wanda idan aka ga ana ta kafar angulu a je a dawo, to wani abu ne wanda a gwamnatin Buhari ɗin nan mun gani yadda aka ringa samun kai ruwa rana tsakanin ita majalisar zartaswa da ita majalisar dokoki.
Wato akwai wani abu ma da ya zo wanda ake ce da shi padding. Wai shi cushe. Shi wannan padding din, shi Buhari da yake datti an daɗe ba a ma harkar mulkin ba, kuma sha'anin abin ya ce ma shi bai san ma ana padding din ba.
Lalle haka.
Kuma muna maganan masu kwarmato. Akwai dan majalisa dan jihar Kano, Jibrin Ƙofa. Abdulmumin. Ai da ya taɓa kwarmato a majalisar, ya faɗi ga abubuwan da ake na rashin gaskiya, an ba wa dubu miliyan 100 kaza, an ba wani, duk ya faɗa a nan aka yi, kowa da ran shiga shi yana nan. Ai gaba ɗaya haɗa kai suka yi suka ce to zai tona mana asiri, wannan ba a cikin me yake ba. Saboda shekara ɗaya aka dakatar da shi gaba ɗaya, aka haɗa baki a majalisar saboda zai tona asirin abin da ake yi.
Wai ba a son gaskiya.
Aka dakatar da shi gaba ɗaya, ina ji ina gani. To kuma kaga irin wa'annan su ne i kamata a riƙa gwarzanta su. Yanzu idan da a ce an ɗauko an mar wato wani tagomashi, a girmama shi a ƙasar saboda wannan jan hali da yi, a bashi wani matsayi ko a ɗaga shi a nuna shi a ce to jama'a ga irin fa 'yan ƙasa na gari da ake cewa babu su, ga sunan akwai su. To da abin ya fi haka. An ce wai daga baya dai ya samu fada a wajen shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasa ya riƙa jawo shi jika. To an dai ba shi wani parastatal aka saka shi ko board member ne. To irinsu babu su, sun yi karanci. Kuma yanzu shi wannan horo ne da horo da aka yi mar, tabbas ya horo, ba zai sake ba. Yana ji yana gani zai shiru, saboda ya san sakamakon abin da zai biyo baya in ya faɗi gaskiya.
Zai jawo masa matsala.
Zai jawo masa matsala. To kaji irin halin da ake ciki, shi isa gyaran ba zai yiwu. Mun yi maganar majalisa a shari'a. Ita shari'a nan dama ita ce wato tsammani, hope Na duk wani mai gaskiya. Takamarka a je majalisa, ita za ta karɓo ma haƙƙinka ta baka. Har suna cewa su alƙalan su ne wakilan Allah a doron ƙasa. Duk wani hukunci da Allah zai zartar, su danƙa wasu zartar. Amma kuma duk da haka za ka tarar cewa ana zuwa ana ba alƙali maƙudan kuɗi, ana zuwa ana ba alƙali a alƙawarin muƙami, idan ya kaza za a ba shi muƙami. To zancen independence na majalisa na su alƙalan, in dai har yanzu wannan alƙalin alƙalai da aka rantsar, wanda wannan ya sauka, wanda shi ma akwai magana a ƙasa, a fadar shugaban ƙasa aka rantsar da shi. Me zai kai alƙali? Suna da bar ɗinsu, suna da National Judicial Institute, me zai hana su su je su rantsar da shi in dai har tana cin gashin kanta, sai ya zo shugaban ƙasa ya rantsar da shi? To wanda shugaban ƙasa ya rantsar da shi, me kake tsammani? Shi ya saka shi. Sai da aka je aka amince tukunna aka ba shi acting, ya yi acting shugaban ƙasa ne a cikin daga cikin ganin daman shi. In ya ga dama zai iya cire wani. Kuma yawanci za a kira ka gefe a ce to amma alfarma ne fa. Eh, kaji kaji kaji. To saboda haka dole kai ma ka biya.
Sai a kashe maka gwiwa daga wannan.
Sai a kashe ma gwiwa.
Kuma duk abin da za a zo nan gaba za a zo maka da shi, za a tuna maka cewa ga abin da muka yi Alfarma aka maka.
Za a tuna ma cewa alfarma aka yi.
To don haka mu ma ga alfarman da muke nema.
Wannan To kaji.
Kai, subhanallah.
Ta kai a ƙasar na, Hajiya Fatima, hukumar DSS ta yi samame a gidan alƙalai tsakar dare. Ba a taɓa yin haka ba a ƙasar nan. Aka je aka samu maƙudan kuɗaɗe a cikin gidan wani alƙali, kuma wai suka ce saboda me za a yi haka?
Su alƙalan ana ganin an ci zarafin su.
Aka ɗaure gindi, musamman da yake lauyoyi ne su, dama wasu irin jinsi ne na mutane wadda rayuwarsu daban take da tamu in aka zo zancen gudanar da ayyuka. Suka ji an ci zarafin shari'a. Kuma kuɗi da aka tarar da shi a gidan shi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma daga baya abubuwa sun fito. Kuma wani abu da wata tsiya da ake shi sa su manyan suke tsoro, kana so ka yi gaskiya, idan aka ƙulla ma wani sharri to ba mai warware ma shi sai Allah.
Subhanallah.
To ko dan wa tsoron wannan da za a ƙulla ma, kana tsoron gwanda kowa so ike iga ba lafiya.
Haka ne.
Duk ɗan matakin da kasancewa idan ka taka zai kai ka ga wani al'amari da zai girgiza aikinka, to sai ka yi haƙuri ka janye. Wani lokaci har kiran ka za a yi gefe a ce to mun sani fa kana da gaskiya, ka yi haƙuri, ka san abun yadda yake, ba za mu iya ba. Kuma a tsarin mulkin ƙasar nan, joji irin wannan babban alƙali na Supreme Court ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba. Ita ce ake ce mata kotun Allah isa fa. Daga ita sai dai kawai kai Allah isa, ba inda ka isa ka koma. Yana da fawa mai yawan gaske wadda zai iya ɗaukar hukunci, zai iya hukunta hatta masu wannan kariyar da ake cewa masu immunity ɗin nan. Akwai irin hukunce-hukuncen da zai iya ɗauka a kansu duk da wannan kariyar tasu. Shi kuma yana da wata, shi ma wata fawa tashi ta musamman wadda zai iya ɗaukan mataki a kansu kuma matakin ya aikatu. Shi sa ake cewa ai yanki uku ne shi tsarin mulkin demokaradiyya, da ita executive din gudanarwa, sai 'yan majalisa, sai su Judiciary.
judiciary.
Shine ake cewa three arms of government. Kusan daidai suke, kafaɗa da kafaɗa suke, kowace tana taka rawarta. To duk an lalace. Shi shugaban ƙasa ga masu taimaka mara ministoci, mun ga dai abubuwan da ake yi ministocin su, majalisa karama da babba, ga abubuwan da ake almundahanan da ake. Farko ma dai tukuna, su waye suka je majalisar? Su waye 'yan majalisar a ƙasar nan? Wannan abu da muke faɗa kowa ina ji. A ƙasar nan akwai ritaya DIG da ya zama sanata daga jihar Bauchi, ya tashi tsaye a cikin majalisa ya ce akwai barayi a cikin majalisar nan sun kai 100. Ya ce kuma idan aka bashi dama zai faɗe su. Shi ma haka suna da wani haɗin kai, idan suka haɗe baki a kanka kana cikin majalisa, shi kenan sai a juya ma baya. Suka ce sai ya rubuta apology. Shi tsohon ɗan sanda ne, har ya kai DIG. Saboda haka duk wani mara gaskiya ya san shi. Kuma ya ce ga su nan muna zaune da su a nan.
Subhana.
Ya ce kuma an aka matsa zai faɗe su.
Wa ga tsuru tsuru.
Tsuru tsuru fa za a yi.
Lallai. To dakta, ina ganin da wannan gaba din za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai daura.
Bari mu ɗan je mu numfasa. Haka ne.
Fatima, gare
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa muku kai tsaye, wato Afirka Gari Ya Waye, daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu tafi wata rabin lokaci, kun ji inda shi bakon namu yake ta mana ƙarin haske dangane da abin shafi illan cin hanci da rashawa da kuma irin cin hancin da rashawa da ya katutu da yawa a ƙasar nan, musamman ma ga jami'an gwamnati. A yanzu kam shirin zai ɗaura. Fatima, barka da dawowa. To a dakta, barka da dawowa. To muna ta ƙarin haske dai dangane da su ma'aikatan gwamnati. Shin wannan cin hanci da rashawa ɗin nan a cikin ayyuka akwai, kana ganin wani waje da cin hancin nan bai isa gare su ba? Wanda yau ko a makaranta ne, yau misali akwai wani, wato wani ɗan ƙaramin labari da aka yi shi, an ba da dai misali ne a babin abin shafi cin hanci da rashawa. A headmaster ne a ma'aikata ne, kwamishina ya zo ya tara wato mutanensa, ya tara principal na makaranta, ko kuma mu ɗauke shi a shi headmaster, sai ya ce akan cewar a gaya wa ɗalibai kowa akan ya kawo naira, wato naira 100 100, saboda akwai abin da za a yi. Kai headmaster da ka tashi sai ka kirawo wanda zai je sanarwa sauran malamai, ya ce a je a kawo 200. Shi kuma da ya tashi sai ya je shi ga wa formaster, ya ce a je a kawo 300. Kai kuma 300 da ka tashi ka gaya ɗalibai, sai ɗalibai suka je suka ce, "Maman, maman, an ce a makaranta a kawo 400." Ita kuma mama da tashi ta ce wa baban a kawo 700. To kaga da aka tashi, kaga kenan wannan abu ma kenan yanzu idan ka ɗauke shi a babin abin da muke tattaunawa a cikin gidaje Ma kenan tsakanin al'umma, kaga ga inda cin hancin ya taso tun daga makaranta, tun daga kan shugabanni.
cikin gidaje ma yana tasiri.
Waɗanda ake ganin cewa su ne za su tarbiyyantar da al'umma. Wannan mun ba da misali ne, ba wai abu ne wanda ya faru a zahiri ba, amma abu ne wanda ake kawo shi a matsayin abun dariya ko abun ba ko kuma abun ɗebe kewa. To amma dai yayi daidai da abin da muke tattaunawa a
Da ke faruwa.
Kuma kamar
Haka ne.
babin misali.
koyarwa ne, kamar idan ka duba na gida zaka ga kamar ita uwa tana ganin kamar wasa ne, kuma bata san koya ma yara take ba.
Haka ne.
Tunda kamar yawanci zai wahala zaka ga za a karɓi kuɗi a hannun mahaifi, zai wahala a gaya masa daidai kuɗin nan. Zaka ga har kira ake yi, saura ki ce kaza ne, to kaza za ki ce sai an ƙara. To kaga kamar tun daga wannan ana ake ɗorawa.
To ka gani? Ko a nan ake tasowa da wannan ɗabi'a ɗin. Shi yasa cin hanci ɗin da muka ce yana da tarihi a Najeriya.
Ya zama ma a jini ne kawai ma ni zan ce ko na 'yan
Lalle fa.
Wato
Najeriya.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Amin.
Kaga tambayar ka ta farko ta samu amsa dangane da ɓangaren 'yan ƙasa, wato in ka cire gwamnati a gefe, yaya ɓangaren 'yan ƙasa yake. A 2021 an jera ƙasashe guda 10 wadda suka fi kowanne lalacewa wajen zancen rashin gaskiya da rashin amana da rashin riko abin nan.
Subhanallah. Allah samu na 100.
Ta ƙarshe ta ƙarshe ƙasa ita ce Romania a cikin 10, ita ce ta 10.
Na ita ce, na'am.
A cikin biyar ɗin farko Najeriya ita ce ta farko.
Subhana.
Madalla.
Ita ce ta farko.
Madalla.
Subhanallah.
In ka haɗa da su Venezuela, su Afghanistan, su India, su Philippines, to su biyar ɗin nan su ne a tashin farko.
Na'am.
Amma a 2021, ba mu san 2022 ba ko za a ɗan samu ragowa a ƙara faɗowa ƙasa ko. To a Najeriya ce ta farko. Kuma zancen in ka duba yanzu 'yan yahoo yahoo ɗin nan da samari suka shiga, sai ka rasa ta inda suke shiga. A South Africa tana ciki. Yanzu 'yan Najeriya da yawa a South Africa suke zuwa suna koyan yadda za su shiga cyber crime ɗin nan da ake yi, wato ta'annati na yanar gizo.
Yanar gizo.
Hanyoyi ne wani yake faɗa yake cewa sun fi kala 100 na yin sata. Yanzu zancen da nake ma, akwai wadda muke aiki da ita ta tafi ƙasar a kudu take. Ta ce banki a kudancin Najeriya yana aiki daga ƙarfe 10 ne zuwa ƙarfe 2 na rana a wasu gurare, saboda za ana tsoron kada 'yan fashi su zo.
Na rana. Subhana.
Kuma duka ATM machine ba sa aiki, sai dai ka je POS.
Na'am. A'a.
Shi ma mai POS ɗin da ka shige 100,000 sai ya fara kallon ka, yana taka tsantsan.
Subhanallah.
In ya ɗan amince da kai sai ya ce to shikenan za a ba da kuɗin, amma sai ya tabbata ya amince da kai. Kuma a POS ɗin kai ma kana amfani da POS ɗin kana tsoro, saboda wannan yahoo yahoo ɗin ɗanka wannan katin nan naka idan suka samu wani information a ciki suka saka a info abin nan naka, to shikenan.
Shikenan.
Kuɗin ka ya tafi zurara.
Ana ta koyarwa kullum wannan takarda da ake yaga ta a bayar, ka tabbata ka karɓa a baka. Idan aka saka POS ɗin aka cire
Eh, eh, eh.
Wannan receipt ɗin.
receipt ɗin nan, ka tabbata ka karɓa a baka. In ka karɓa ka duba ta kuma, in ka duba to buƙatar ka ta biya, saboda in ka riga ka san ya an cire kuɗin account ɗinka babu kuskure, to kana iya yaga ta. Kada ka yadda ita wani ya tsinta. Akwai wanda in ya gani lambobin nan zai wata buƙatar da shi. Akwai sata da ba a so a faɗa, su ma'aikatan tsaro na security kullum ɓoyewa suke, ba sa so a zo kafar watsa labarai a faɗa a duniya, saboda wasu abubuwa da ake yin su na rashin gaskiya.
Sun sani.
Idan ka zo wani ma bai sani ba, ran da ka faɗa a duniya ranar zai fara bincike.
Shi ma sai ya ɗauka.
An samu haka lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a matsayin shi na shugaban ƙasa soja, mulkin soja a wani lokaci ba a san ana ɗaukar koken ɗin nan ba. Shi izo i fara hukunta masu koken. Ranar wani ya ce a muna zaune a ga hanyar samun kuɗi.
Yawwa.
Haba Lagos, shikenan sai aka shiga harkar koken.
Oh.
To harkar koken ɗin nan har gobe kwanan gobe ana yin ta.
Ana ta'annati da ita.
Yanzu a haɗiye ta a saka a kitso. Yanzu a wannan satin Cerelac na abincin yara ɗin nan a ciki aka sako ta, aka rufe, aka sealing ɗin shi da mashin kamar yadda kika sani. Su hukumar shi sa na gaya ma duk abin da ake yi ana sani, sai dai a yi cin hanci a rufe magana.
Hukumomi sun sani. Ko kuma a wuce da shi.
Kuma in ka ji magana ta fito to baka ba da cin hanci wadatacce ba ne,
Cin hanci ba ne, eh, shine za a tona.
Subhanallah.
ko kuma an samu wani jajirtacce a gurin irin wannan ɗin na ya fallasa ce bai yadda ba.
Da ya fallasa.
To in kika ji irin wannan ya taso, irin wannan abin ne ya taso.
Na'am.
Abin da ba a so a faɗa na biyu shine irin satar da ake wa bankin shi kanshi. Shi kanshi bankin sukutun sai a je su shiga. Yanzu mun yi magana na akan cewa komai ya zama electronics.
Na'am.
To akwai wanda suka shahara sun san inda za su yi breaking Su shiga cikin kuɗin banki, ba naka ba, ni da naki. A'a, na bankin karan kanta su zara su cire, sun san yadda za su yi da shi, kuma ana tafiya da shi salin alin.
Bankin karan kanta, asusun bankin gaba ɗaya. Subhanallah.
Wannan shi ma ana ɓoye shi saboda ba a so a ji, amma wadda suka karanta karatun kwamfuta, cyber crime, sun san inda suke fadawa su shiga su ciro shi.
Subhanallah.
Wani abu da ba a son faɗa shi ma wanda ya zama ruwan dare, akwai kuɗi na ƙasashen waje manya-manyan nan da ake zuwa ana buga su, ana kawo su, ana saka su, ana amfani da su.
Subhanallah.
Hajiya Fatima, kuɗin nan sai dai kawai ka kira su na jabu, amma ba na jabu ba ne, saboda duk inda ake original haka suke yin shi.
Sun bi wannan hanya.
In dola ce, su kansu Amerika ba sa ganewa sai ran da ta koma Amerika. Yadda suke ganewa, sai su ga mai lamba ɗaya biyu ta zo. Ya aka yi mu ɗaya muka buga wannan lambar, ga wata ta dawo. To wadda ta dawon da tasin da wadda ta dawon duk iri ɗaya ce, tana nan a hannun mutane a nan ƙasar.
Sai mutane sun yi taka tsantsan.
Ina nuna ma irin wato yadda wannan rashawa da cin hanci da almundana da ta'annati ya yi katutu a ƙasar nan.
Almundana ya yi katutu a ƙasar nan. Subhanallah.
Kuɗi za ka bayar a baka ba da miliyan 10, baka miliyan 100 ta wannan ita wannan abubuwan da ake.
Ta wannan harkar.
Su ma security kullum suna kamawa, amma saboda tsoron irin wannan abu, ai wannan darasi da aka samu zamanin Buhari shi sa security suke ɓoɓɓoye abubuwa. In abu ya faru sai su ɗauki mataki su kashe shi ba tare da an yada ba. Har ku masu ba yada labarai ba a kira a faɗa muku, bare ku faɗa wa duniya, saboda wani yana jira dama kowane irin haɗari ne na rikici zai iya shiga, bai sani ba ne, amma yau iji dama ina zaune yana da shiri zai je ya gwada ga yadda ake yi.
Ba a kira. Zai iya shiga.
To wannan kaji irin hali da ake ciki.
Na'am. To daga ƙarshe, wani shawarwari ne za ka ba ma al'umma, ganin cewa da minti 2 da ya rage mana?
To wato dai shawara guda ɗaya ce: kyakkyawan shugabanci shine kaɗai maganin wannan hali da ake ciki. Mun yi magana mun ce yau idan akwai shugabanci nagari, aka samu shugaban ƙasa ya tsaya akan gaskiya da amana, to za a samu abubuwa da ake za a ɗoɗɗora a gurin da ya dace, mutanen da ya dace su za a ɗora a wurare da ya dace. Yanzu zancen nan da ake ta magana akan zaɓen nan, cewa in aka sami ingantaccen zaɓe za a samu nagartattun mutane. To su kansu wadda za su zaɓo mutanen, yanzu mun ga delegate ɗin nan da suka zo, yanzu an yi babaro da baya ba zani. Su delegate sun zaɓo muku ruɓa-ruɓa. To menene amfanin zaɓen ku? Wanda aka riga aka wanda aka ba su haƙƙin su zaɓo, sun zaɓo ba na gari ba. Sai ka duba yanzu a 'yan takarar gaba ɗaya wane ne na gari? Babu. To wannan shine halin da ake ciki. Wasu sai su fusata su ce kai wanda ma sojan ya dawo, duk da za a yi a yi. Soja ba zai yiwu ba a wannan zamanin, saboda ƙasashen duniya yanzu an riga an rufe wannan babin. Ƙasashe irin su America za su saka mata takunkumi su tsare ka, ya zamanto ba ta idda za ka yi. Kuma sojojin sun lalace. A nan muka ji an samu sojoji daga inda aka saka su gadi daga Zamfara, an sato kuɗi an dawo da shi Kaduna. Wadda aka bashi kuɗin ya taho da shi isa ce shi ya gudu, miliyan 500.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Soja.
Karamin soja. Makamai da ake bayarwa a siyo, an cinye kuɗin. Shugaban ƙasa Buhari, na taɓa jin hirar da bakin shi ke faɗa cewa ya ba da kuɗi a so makamai an cinye, da bakin shi faɗa. To in ba shugabancin ba ne, kuma magana ta ɗaya waccan dai da muke ta faɗa akan cewa a daina zargin talaka da wai sai ya yi daidai sannan a zauna lafiya. Wallahi tallahi talakan Najeriya, ka ji har na rantse ma, wallahi ana sam ba idda zaka je ka samu talakan Najeriya da yake kamar talakan Najeriya wanda mai bin doka da oda, duk abin da aka saka shi zai Kamar irin talakan Najeriya.
Kamar irin talakan Najeriya.
Duk abin da ka saka shi, wallahi duk matsi zai aikata abin da kake so a yi. Haka zai haƙura.
Na'am. To dakta, muna godiya sosai.
Ai wannan maudu'in namu ko awa 2 zamu yana da faɗi sosai.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Yana da faɗi sosai. Insha Allah rabi.
Gaskiya yana da faɗi.
To ina ganin dakta za mu dasa aya anan, alabashi don mun samu wani lokaci din ma kuma a daura inda muka tsaya insha Allah, domin maudu'in namu na da faɗi sosai.
Muna godiya. Gaskiya yana da faɗi.
Akwai ababe da yawa da mutane ya kamata su fahimta dangane da shi wannan maudu'i din. To Fatima, gare ki.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance.
Kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Babangida Babaji, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.